أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin koyon harshen Larabci. Wannan shiri ci gaba ne akan shiri na farko. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya li ghairin natiqina biha. Wannan shine juz'i na biyu, wallafar malami Dr. Abdulrahim na Jami'atul Madina. Kamar yadda muka saba, za mu ringa gina darussanmu ne akan sassa na koyon Larabci, wato sassan Larabci kamar su nahawu, sarfu, mufradat da uslub. Za mu ringa lura da waɗannan a wurin yin bayani da sharhi insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. A darussan da suka gabata mun yi tsokaci akan jumla. Muka ce jumla ta rabu gida biyu, akwai jumla ismiya, akwai jumla fi'iliya. To, muka ce jumla ismiya ta rabu gida biyu, tana da rukuni guda biyu, mubtada da kuma khabar. Muka ce mubtada marfu', khabar shi ma marfu'. Sannan muka ce khabar yana da nau'uka kala-kala kamar haka: ko dai ya zo mufrad, wato kalma guda ɗaya, ko ya zo jumla, jumlan nan imma ta zo ma ismiya ce ko ta zama fi'iliya, ko kuma ya zama shibhu jumla, jarun wa majrur ne, ko kuma zarf, zarf zaman au zarf makan. To jumla fi'iliya, mecece wannan jumla fi'iliya ɗin? Jumla fi'iliya hiya allati tabda'u bil fi'il. Jumla fi'iliya ita ce jumlar da take farawa da fi'ili. Wannan shi ke nuna cewa ita akasin jumla ismiya ce, tunda ita jumla ismiya tana farawa ne da suna al-ism. Kuma mun yi a darussan da suka gabata da isim da alamatul ism, duk mun yi a darussan da suka gabata. To, da muka ce jumla fi'iliya tana farawa da fi'il, muna nufin cewa ita jumla fi'iliya ita ce wacce take farawa da aiki. Kalmar farko da ake tararwa a jumla fi'iliya ita ce kalmar da take nuni akan aiki. Arkanuha ta rabu ita ma akan rukunai guda biyu, da fi'il da kuma fa'il. Alfi'il shine aikin, alfa'il shine wanda yayi wannan aiki, ma'abocin wannan aiki. Sannan shi alfa'il la ya'ti illa marfu'an, wato fa'ili wanda ya aiki baya zuwa sai dai ya kasance marfu'i. Marfu'i ne wanda yake da alamar damma, marfu'i ne wanda yake da alamar nuni, marfu'i ne wanda yake da alamar waw, kamar da yadda muka yi a darussa na gaba, yana dai zuwa ne shi ya zamanto marfu'i. Wala ya taqaddamu ala fi'ilihi, kuma baya gabatar aikinsa. Duk inda yake shine aikin zai fara zuwa tukunna, sai kuma wanda ya aikin, haka ginin yake. To duk lokacin da aka samu walau ja'a ma zaharahu fa'ilun muqaddam fa huwa mubtada. To duk lokacin da aka samu fa'ilin wanda ya aikin ya riga aikin zuwa, ya riga fi'ilin zuwa, to wannan fa'ilin da ya riga zuwa mubtada ne, ba wai fa'ili ba, ba ka ce mai fa'ili ba, sai dai ka ce mubtada. Misali, Aliyun nama, Aliyun nama. Aliyun ai ism ne, da haka wannan jumla ce ismiya. Aliyun nama, Aliyu yayi bacci. Aliyun mubtada marfu', ba za ka ce Aliyun fa'ili ba. Me yasa? Saboda ya gabaci fi'ilin, wato nama. Wa yakunu al-fa'ilu damiran mustatiran a'idan alaihi. To idan aka samu irin wannan tsari na Aliyun nama, muka ce nama fi'il ne, kuma wannan nama ya zo ne a matsayin khabaru na hadihil jumla, khabar nan wannan jumla.
To kuma mun san khabar, akwai jumla yana iya zuwa a matsayin khabar, wannan kuma jumla takan iya kasancewa ismiya ce ko fi'iliya. To a nan tunda jumlar da ta zo ta fara ne da fi'ili, to wannan jumla ce fi'iliya. Don haka mubtada ɗin Aliyu, khabar ɗin zai zama nama, kuma jumla ce fi'iliya. To tunda muka ce kuma rukunin jumla fi'iliya akwai fi'ili, akwai kuma fa'ili. To ina fa'ilin wannan jumla? To fa'ilin shine wannan damiri mustatir, shi yasa muka yi mai kala daban, ɓoyayyen damiri ne. Taqdiruhu huwa, wanda ake ƙaddara shi ya zamanto huwa. Da haka Aliyun nama huwa. To amma idan ka faɗi haka Aliyun nama huwa, ka yi gwaranci, sai dai ka ce Aliyun nama, Aliyu ya yi bacci. Nama huwa, wannan kaga kenan jumla ce fi'iliya, nama fi'il, fa'il ɗin huwa. To amma fa'il ɗin damiri ne mustatir. To wannan yake nuna cewa a ƙa'ida na ginin jumla fi'iliya dole fi'ili ya riga fa'ili zuwa. Duk lokacin da aka samu fa'ili ya riga fi'ili zuwa, to wannan fa'ilin ba za a ce mai fa'ili ba, sai dai a ce mai mubtada. Ita kuma fi'ilin da ta zo, fa'ilinta zai zama damiri ne ɓoyayye. Jumla fi'iliya, kamar yadda muka ce jumla fi'iliya tana da rukunai guda biyu, wato fi'il da kuma fa'il. Wani sa'in akan samu na uku, wannan ba rukuni ba ne ba, wanda shi ake cewa maf'ulun bihi, wanda aiki ya faɗa a kansa. Maf'ulat sun rabu kusan gida biyar, wanda insha Allah a darussa masu zuwa za mu yi bayani sosai a kansu. To amma yanzu dai abin da ake so ɗalibai su fahimta shine inda aka samu jumla fi'iliya, to ta na da rukunai ne guda biyu: akwai fi'ili, akwai fa'ili, akwai aiki, akwai wanda ya aikin. Iya waɗannan guda biyun sun isa su gina maka jumla fi'iliya. Fi'il, to wannan fi'ilin da ake ta magana a kan shi, shi kanshi ya rabu gida uku: akwai fi'ilu madi, akwai fi'ilu mudari', akwai fi'ilu amr. Fi'ilu madi shine fi'ili na abin da ya afku, abin da ya wuce. Fi'ilu mudari' shine fi'ili na abin da yake afkuwa da kuma abin da zai afku. Fi'ilu amr shine kuma fi'ili na ba da umarni. Misali, zahaba, ya tafi, fi'ilu madi. Yazhabu, yana tafiya ko zai tafi, yazhabu, fi'ilu mudari'. Izhab, tafi, fi'ilu amr, umarni ne. Almabniyu wal mu'rabu min al-af'al, wato af'al ɗin nan guda uku, madi, mudari' da amr, sukan zo ko dai su kasance ginannu ko kuma su kasance suna da i'rabi, shine mu'rab. Mabni, almadi mabniyun da'imun, shi madi a gine yake, wato harafinsa na ƙarshe harkarsa ginanniya ce, ba ta canjawa, ko dai ta kasance ginanniya ce akan dam, yubna ala dammi, ko ya kasance yubna ala sukun, ko ya kasance yubna ala fatahi. Shi kuma mudari'i yakan iya kasancewa mabniyun, yakan kuma iya kasancewa mu'rab. Mabniyun wanda yake a gine ba zai canja ba, ko dai ya kasance yubna ala sukun ko kuma yubna ala fathi. Mu'rab ɗin kuma zai iya kasancewa marfu' ko ya zama mansub ko kuma ya zama majrur. Kamar yadda muka sani, wannan su ne alamatul i'rab, ko dai rufa ko nasaba ko jazma ko kuma jarra, guda huɗu. To amma fi'ili baya ɗaukan jarra. Jarra alama ce ta cikin alamomin suna, shi yasa a nan duka ko bina ɗin ko ginin ko kuma i'rabin ba ku ga an sa aljar ba. Fi'ili baya ɗaukan jarra, sai dai ya zama marfu'i ko mansubi ko majzumi. A gine yake ko a'a mai ɗaukan i'rabi ne, haka yake kasancewa. Al'amr shi ma mabniyun ne da'imun, shi ma ginanne ne, ko ai mai gini akan sukun, yubna ala sukun, ko yubna ala fathi, ko yubna ala hazfin nuni, ko kuma yubna ala hazfi harfil illa. Za mu yi bayani a darussan da za su zo. Yanzu dai abin da muke so mu fahimta shine almadi mabniyun ne da'imun, almudari' Ko dai ya kasance mabni ko ya zama mu'rab. Al'amr shi kuma shi ma mabniyun ne da'iman. To, sai tasriful fi'il madi wa isnaduhu ila dama'ir. A wannan darasin abin da za mu yi karatu akan shi shine fi'ilul madi. To, ya fi'ilul madi yake kasancewa? Kuma yaya yake kasancewa idan an yi isnadin shi zuwa lamirin suna? Kamar yadda muka sani, lamirin suna ya rabu gida uku: ko almutakallim na mai magana, ko almukhatab na wanda ake wa magana, ko na alghaib na wanda baya nan. To, almutakallim ko ya kasance mufrad, mai magana tilo, kamar ya ce ana, ni, ko kuma ya zama aljam, masu magana jam'i, kamar nahnu, mu. Al-mukhatab kuma zai iya kasancewa shi ma al-mufrad, anta, ko al-mufrada, anti, mace guda ɗaya tilo. Al-musanna al-muzakkar, guda biyu maza, sai ya zamanto antuma. Al-musanna al-mu'annas, guda biyu mata, sai ya zama shi ma antuma. Waɗannan biyun ba bambanci. Sai aljam al-muzakkar, idan jam'i ne na maza zai zama antum. Aljam al-mu'annas, idan jam'i ne na mata, antunna, waɗanda ake wa magana, antunna, ku waɗannan matan. Al-ghaib shi ma zai iya kasancewa al-mufrad na mutum ɗaya tilo wanda baya nan, sai mu ce huwa. Al-mufrada hiya. Al-musanna al-muzakkar huma. Al-musanna al-mu'annas shi ma huma. Aljam al-muzakkar hun. Aljam al-mu'annas hunna. Waɗannan duk mun yi su a darussan da suka gabata. To, abin da ya dame mu a nan shine, idan ya kasance fi'ili madi ya zo kuma wanda yake magana ɗin nan mutakallim ne, ko kuma wanda ake magana ne a kansa, ko kuma wanda baya nan, to yaya za mu jujjuya wannan fi'ili madi ya dace da wannan wanda yake kasancewa ya yi aikin? Misali, in muka ɗauki fi'ilin zahaba, ya tafi, az-zahabu, tafiya. Idan muna so mu ce ni mai magana na tafi, wanda ya kasance dama mun san damirinsa ne ni mai magana shine ana, to ya zai kasance? To wannan zahab ɗin, az-zahab, tafiya, shi idan yana so ya jingina wa kansa zai ce zahabtu, zahabtu, na tafi. Idan kuma jam'i ne, mu masu magana, sai mu ce zahabna, mun tafi, zahabna ila suqi, mun tafi zuwa kasuwa. Idan kuma damiri ya shiga cikin mufrad al-mukhatab, wanda ake wa magana, anta kenan, sai a ce zahabta. Idan mace ce kuma sai a ce zahabti. Idan maza ne guda biyu sai a ce zahabtuma. Idan mata ne shi ma guda biyu, zahabtuma. Idan jam'i ne na maza, zahabtum, kun tafi. Idan jam'i ne na mata, zahabtunna, kun tafi ku mata. Idan mufrad ne kuma al-ghaib, wanda baya nan, wanda muka saba cewa huwa, zai zamanto zahaba, ya tafi, zahaba, ya tafi. Idan mace ce, zahabat, zahabat, ta tafi. Haka idan maza ne guda biyu sai a ce zahaba, sun tafi su biyu. Idan mata ne, zahabata, sun tafi su biyu mata. Idan jam'i ne, zahabu, sun tafi su maza. Idan kuma mata ne, zahabna, sun tafi su mata. Wannan shine. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci. Assalamu alaikum.
Haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu, kashi na biyu. Kamar yadda ya gabata a kashi na ɗaya, haƙƙin iyaye akan 'ya'yansu ya kasu gida biyu, wato yi musu biyayya da kyautata musu da kuma gujewa saɓa musu da ɓatanci gare su. Bin iyaye yana da matuƙar muhimmanci saboda wasu dalilai kamar haka. Na ɗaya, yana janyo wa bawa yardar Allah. An karɓo hadisi daga Abdullahi bin Amru, Allah ya yarda da shi, cewar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yardar Ubangiji tana cikin yardar iyaye, kuma fushin Ubangiji yana cikin fushin iyaye. Wannan hadisi Tirmidhi ne ya ruwaito shi. Na biyu, yana daga cikin ɗabi'un annabawa da salihan bayi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa dangane da Annabi Yahya alaihi salam.
وبرا بوالدتي ولم يكن جبارا عصيا.
Ma'ana, kuma mai biyayya ga mahaifansa biyu, kuma bai kasance mai girman kai mai saɓo ba. Allah kuma yana faɗa dangane da Annabi Isa alaihi salam.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma mai biyayya ga uwata, kuma bai sanya ni mai kaushin zuciya ba, marashin alheri. Na uku, kuma biyayya gare su ya fifita akan nafiloli na ibada. An rawaito hadisi cewar wani mutum ya je wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nemi izinin fita jihadi. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, iyayenka suna raye? Sai ya ce eh. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, to kai jihadi a su. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Na huɗu, yana cikin sababai na tsira a duniya da lahira. A kissar mutanen kogo da dutse ya rufe su, a cikinsu wani ya yi tawassali da biyayyarsa ga iyaye, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye musu. Wannan hadisi na cikin Bukhari kuma yana cikin Muslim. Na biyar, yana daga cikin mafi girman sababban shiga aljanna. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, uba shine ƙofar tsakiya daga ƙofofin aljanna. Wannan hadisi Ahmad da Ibn Majah su rawaito shi. Abin fahimta, haƙƙin iyaye na gaba da haƙƙin kowa a cikin mutane. Haƙƙin uwa na gaba da haƙƙin uba. Ya wajaba a yi musu biyayya cikin abin da ke da amfani gare su in ba cutarwar ɗan, ko da fasikai ne ko kafirai, matuƙar ba su yi umarni da saɓon Allah ba. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Ma'ana, kuma idan mahaifanka suka tsananta maka ka kai shirka gami da ni ga abin da ba ka da ilimi gare shi, to kada ka yi musu ɗa'a. Ya wajaba akan ɗan da yake da ƙarfi ciyar da iyaye da tufatar da su in mabukata ne. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga hutun wannan rabin lokaci. Za mu ci gaba da karatu daga inda muka tsaya. Yanzu za mu shiga cikin darasi, za mu ga yadda malam ya yi amfani da wato wannan fi'ili ya gina jumloli wanda suka ba da ma'ana. Ad-darsu rabi' Yusuf: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim: Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bika ya khali. Khali yana nufin ɗan uwan mahaifiyata, wanta ko ƙaninta. Kaifa haluk? La'allaka bi khair. Yusuf: Alhamdulillah. Aina abuka ya Ibrahim? Ibrahim: Dhahaba ila suqi. Dhahaba ila suqi. Dhahaba fi'il. Fi'ili ne kuma madi. Kuma wannan gini gini ne na fi'ili madi na al-ghaib, tunda baban nasa baya nan sai ya ce zahaba, ya tafi, ila suqi, zuwa kasuwa. To mun ce ga fi'ili zahaba, to ina fa'ilin? To fa'ilin damiri ne mustatir, taqdiruhu huwa. Zahaba huwa ila suqi, ya tafi shi zuwa kasuwa. To amma tunda an riga an san wa ake magana a kansa, babu amfanin sai an yi wannan gwarancin an ce zahaba huwa ila suqi. Sai aka ɓoye wannan lamirin suna na huwa ɗin wanda shine fa'ilin, sai ya zama zahaba ila suqi, ya tafi zuwa kasuwa. Yusuf: Wa aina ummuka? Ibrahim: Zahabat ila khalati Zainab. Zahabat gini ne na fi'il madi wanda damirinsa shine na ga'ibi amma mufrada mace. Zahabat, kamar yadda muka nuna a baya kafin mu tafi hutun rabin lokaci. Zahabat ila khalati Zainab. Yusuf: Wa aina ikhwatuka? Ina ‘yan uwanka maza? Ikhwatuka jam'i ce, ana nufin dandazon maza.
Don haka da ya tashi ba shi ansa, Ibrahim sai ya ce me? Zahabu, zahabu ilal jami'a. Yusuf: wa aina akhawatuka? Ina ‘yan uwanka mata? Ibrahim: zahabna ilal madrasa, zahabna ilal madrasa. Mu ringa lura da ginin, mu ringa kuma yin ƙoƙari muna komawa baya zuwa wannan jadawalin muna tunawa, saboda duka wasu kalmomi wanda suka zo na fi'ili, in dai suka kasance fi'ili ne wanda yake lami lafiya, waɗannan kalmomi ana musu gini ne akan irin gini da muka yi nuni a kansa. Za mu gani a cikin wasu misalan. Yusuf: ama zahabta ilal madrasatil yau? Ama an kore, shin baka je makaranta ba ne yau? To, kamar yadda muka ce alaisa, haka zalika ama. Dama mun ce laisa da ma ‘yan uwan juna ne, harafai ne ake amfani da su don kore abu. Idan kuma harafin istifhami, wato hamzatul istifham, ta shiga ko ta gabace su, kamar alaisa ko ama, to wannan idan za ka tashi ba da amsa, ana ba da amsa ne da bala. Bala, zahabtu wa raja'tu ba'da al-hissati al-ula. Eh, na je na kuma dawo bayan hissar farko, period ɗin farko. A lura shi ma nan kalmar raja'atu, idan da mutum ne wanda ake magana a kansa wanda baya nan, sai a ce raja'a, ya dawo. To amma tun da ni nake magana a kaina, sai ya zama raja'atu, ni mai maganar, raja'atu, na dawo, raja'atu, na dawo. Wannan shi ma fi'ili ne, shi yasa na ce a lura da ginin. Zahabtu, na tafi, raja'tu, na dawo. Haka ginin yake. Kowace iriyar kalma ce in dai lafiyayya ce, kamar yadda za mu sani nan gaba. Mu dai ɗauka akan haka, wannan shine ginin. Yusuf: limadha raja'ata? So, sabida me ka dawo? Ibrahim: raja'tu li'annani maridun. Na dawo saboda bani da lafiya. Wannan lamun ɗin da ta shiga anna ana ce mata lamus sababiyya, dalilin da yasa aka yi wannan abu. Raja'atu li'annani maridun, na dawo ne saboda tabbas ni. Raja'atu li'annani maridun, na dawo ne saboda tabbas ni maridun, bani da lafiya. Yusuf: la ba'as, to ba laifi, sannu. Kamar ka ce sannu ne da Hausa. In suka ce la ba'as, to kamar ka ce wa mutum a sannu sannu. Azhabta ila tabib? Azhabta ila tabib? A hamzatul istifham sai ta shiga cikin wannan, tunda magana yake me, sai ya ce zahabta. Azhabta, shin ka je ila tabibi, wurin likita? To azhabta za a iya amsawa da na'am ko la, tunda wannan tambaya ce ba mai korewa ba, ba kamar ama ba. Ama zahabta, sai ta zama azhabta. Azhabta ila tabib? Ibrahim sai ya bada amsa ya ce na'am zahabtu, eh na je. To alhamdulillah, za mu shiga tamrin, dan wasa ƙwaƙwalwa. Ajib anil as'ilati al-atiya. Aina dhahaba abu Ibrahim? Wa aina dhahabat ummuhu? Mata raja Ibrahim min al-madrasa? Ina fatan ɗalibai da kansu in sun karanta wannan darasin sun fahimta, da kansu su iya ba da waɗannan amsoshi. Da hadhihi al-alama amama al-jumal as-sahiha wa hadhihi al-alama amama al-jumal al-ghayr sahiha. To, Ibrahim ibn ukhti Yusuf, Yusuf ammu Ibrahim, أخوات إبراهيم ذهبنا إلى المكتبة، إخوة إبراهيم ذهبوا إلى الجامعة، ما ذهب إبراهيم إلى الطبيب. Su ma waɗannan ɗalibai da kansu su bi ta darasin da kansu su ba da amsoshin cewar waɗannan jumloli daidai ne ko ba daidai ba ne, gaske ne ko ba gaskiya ba ne. Da fil amakin al-khaliya fi ma yali al-fi'lu dhahaba wa asnidhu ila ad-damir al-munasib. Aka ce a waɗannan ramuka a saka fi'ilin dhahaba A kuma jingina shi zuwa damirin da ya dace. To, al'aulad, al'aulad dai maza kenan, kuma jam'i ne. Don haka ginin da ya kamata mu sa na zahaba gini ne wanda yake nuni akan jam'i na maza, shine zahabu. Don haka sai a duba jadawalin, ana nufin a sa al'aulad zahabu ilal mal'abi, mal'ab wurin wasa. At-talibat jam'i ne na mata masu yawa. Don haka idan an tashi sai a ce at-talibat dhahabna ila al-madrasa. Al-mudarris tilo, mufrad, namiji. Don haka sai a ce me? Al-mudarris zahaba ila al-fasli. Ana, ni mai magana, ana, ni, ana zahabtu ila al-matar. Matar shine tashar jirgin ƙasa. Ukhti, ‘yar uwata wacce ba ta nan, ana magana a kanta, mace ce, haka zai zama ukhti zahabat ila al-matbakhi, ta tafi zuwa wurin girki, kicin. Aina zahabta anta, ana magana akan anta, kai wanda ake ma magana. Don haka gini kuma namiji ne, sai zama aina zahabta anta. Idan mace ce za a ce aina zahabti anti. Sahihil jumalil atiya, aka ce karanta wannan jumloli sai ka gyara. Azhabtu ila mustashfa ya Muhammad. Azhabtu, shin na tafi asibiti ya Muhammad? Wannan ba daidai ba ne, sai dai ya zama mai azhabta, shin ka je asibiti ya kai Muhammad? Azhabta ila mustashfa ya Muhammad. Amina wa Fatimatu wa Zainabu raja'u min aljami'a. Kuskure, tunda Amina da Fatima da Zainab duk mata ne, na haka ba za a ce raja'u ba. Raja'u ana amfani ne idan jam'i ne na maza wanda ba sana, sai dai a ce me? Aminatu wa Fatimatu wa Zainabu raja'ana min aljami'a. Zumala'i jam'i ne na abokan aiki na maza kuma dandazo, sai dai ya zama zumala'i zahabu ila Makka. Ana raja'tu, ba raja'ata ba, ana raja'tu min riyadi ams. Maryamu wa banatuha zahabna ila Jadda. Ummi qala, a'a, sai dai a ce ummi qalat ana maridun. Ummi qalat ana maridun, mahaifiyata ta ce ba ni da lafiya. Ajib anil as'ilati atiya bin nafi musta'milan ma. A amsa waɗannan tare da amfani da ma. A zahabta ilal madrasati ams? Sai ka ce ma zahabtu ilal madrasati ams. An tambaye ka shin ka je makaranta jiya? Sai ka ce ma zahabtu, ban je ba. A raja'a abuka min Baghdad? Sai a ce ma raja'a abi min Baghdad. A zahabat ukhtuka ila al-mustashfa? Ma zahabat ukhti ila al-mustashfa. Ta'ammal ma yali. Muka ce lamun ɗin nan lamun ce ta sababiyya wadda take nufin saboda, anna kuma tabbas, kuma mun san cewa anna tana da cikin ‘yan uwan inna, don haka idan muka haɗa su ya zama li'anna. To, kamar yadda muka sani, anna su la'alla suka anna suna shiga cikin damiri kamar yadda muka yi nuni a darasin da ya gabata. To, idan li'anna ma ta shiga, don haka za ta zama li'anna in ta shiga cikin huwa sai ta zama li'annahu. Li'anna in ta shiga anta sai ya zama li'annaka, idan mace ce li'annaki. Li'anna in ta shiga cikin hiya sai ta zama li'annaha. Raja'a Hamidun min al-madrasati li'annahu maridun. Raja'at Aminatu min al-madrasati li'annaha maridatun. Raja'tu min al-madrasati li'annani maridatun. اقرأ المثال ثم أجب عن الأسئلة الآتية بنعم أو بلى. Aka ce karanta wannan misalai ka amsa tambayoyin da za su zo da amfani da kalmar na'am, e, au bala ko haka. To, muka ce idan an samu nafi kamar alaisa, kamar ama, ana amsawa ne da bala. Idan kuma kawai tambaya ce ta amfani da harful istifham kamar hamzatul istifham, za a iya cewa na'am ko la. Misali, azhabta ila almadrasati ams? Na'am, zahabtu.
Ama zahabta ila al-madrasati ams? Bala, zahabtu. Raja'a abuka min as-suqi? Na'am, raja'a. Ama raja'a abuka min as-suqi? Bala, raja'a. Adhahabat Layla ila al-jami'a? Na'am, dhahabat. Ama dhahaba akhuka ila ar-Riyad? Bala, zahaba. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen wannan darasi. Abinda na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda na kuskure daga ni ne da kuma shaiɗan, Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.